Idan za ka fito ka faɗi baiwa da karama ta manzon Allah, za su ce wannan ƙarya ne, babu molanka ne. Kuma ko da hadisi ne ba aka rawaito, za su ce hadisin bai inganta ba. Amma sun yarda cewa hadisin da ya rawaito iya manzon Allah ‘yan wuta ne, sun yarda cewa akwai wannan hadisin. Kuma ne tunanin da Malam Lawan ya faɗi wannan maganar, dukkanin mabiya addinin Izala za su binkita wajen dukufa shin akwai littafin ko babu littafin, shin akwai hadisin ko babu hadisin. Amma sai haushi, sai zagi, sai tumasanci. Ku da kuke cewa kitabu wa sunna, kuna kafa hujja da hujja da sunna. Sunna ita ce hadisi, hujja ku Qur'ani da sunna. Har yanzu an kasa nemo wannan littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya. To ga hadisin nan, babi na 7, hadisi mai lamba 49, wanda aka ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kanat lahu muqula. Shi manzo Allah sallama an haife shi ne da irin shati na nan idansa na kwalli, kuma an haife shi da kwallin a jikinsa. Shi kuma ga Lawan ya ce ƙarya ne, wannan hadisin ma babu shi, molanka ne. Shi kuma wannan ya tara mutane a Bauchi, ya ce wai Lawan korewa yake. To korewa yake ya zo ya faɗi wannan maganar?
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin mara shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa
Korewa yake zai faɗi wannan maganar? Ai da korewa sai ce babu shi, ƙarya ne, ba a taɓe ba. To amma da yake da raini a janibin manzo Allah, sai ya ce ai ƴaƴan tumakai ma suna zuwa da kwalli. Duk malaman laf kuma sun ittifaqi da matan da suke haihuwa ake ɗauko musu da tabbatar da cewa ƙarya ne. Babu wani ɗan adam da aka taɓa haifa da kwalli, babu kuma wata dabba wacce aka taɓa haifa da kwalli. Shi kuma ga hadisin nan ya tabbatar da cewa ne a Shima'il Muhammadiyya a babi na kwallin, babi na 7, hadisi mai lamba 49, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallama kanat lahu muqula, an haife shi da kororon kwallin. Idan zaka faɗi baiwa da ni'ima da Allah subhanahu wataala manzo Allah, ku sai ku ce ƙarya ne. To ga hadisin akwai shi, to ku ɗaliban ku ba sa bincike ne? Shi yasa da buƙatar a yi zaman nan. Allah ya saka da gwamnan Kano da alkhairi. To hatta tabbata cewa hatta magana da ake faɗin a kaciya, Anas ɗin da rawaito cewa iya manzon Allah ya wuta ne, shi Anas ɗin shine ya rawaito a cikin littafin sa na Imam Tabarani, hadisi mai shafi na 2, hadisi mai lamba dubu nawa? 5460, ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya. Kuma wannan Anas ɗin shine ya rawaito da same hadisin da yake cewa iya manzon Allah ya wuta ne. Shin kun yarda iya manzon Allah ya wuta ne, amma ba ku yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya ba? Ku ji abin da barintin ɗin nan yake faɗin a nan gurin.
Allah ba ka je ka zauna ka saurari abin da cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi Annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da Annabi, yaya za a dawo a ce kuma da Annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi Annabi da kaciya ba. Ya ce ba a haifi Annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi Annabi bayan ya kore wa Annabi?
Ga abu kirikiri.
Yau idan da sifa ce ta Annabi ya soka, wallahi ridda ce.
Littafan nan akwai su, ba babu Hadisan nan akwai su. Sai dai tunda daman ku ɗaliban hadisi ne, kun iya tantance wanda kuka ga dama, wanda za a ci mutuncin manzon Allah da iyalansa, wanda kuma wani zai fito ya faɗi karama ta manzon Allah, duk ingancin hadisi sai ku karyata shi. The same Anas da ya rawaito iya manzon Allah yan wuta ne, the same Anas ya rawaito cewa hakika ta tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi an haife shi da kaciya. Juz'i na 2 a littafin shi Imam Tabarani, hadisi mai lamba 546. Ba ku je kun duba wannan ba, ko ba ku taɓa karanta shi ba? Allah ya shirye ku, makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ɗaliban ku kun yi asara. Ku je ku yi karatu, ba kawai su zo su ɗora ku a cikin ɓera ba, su karanta muku abin da suka ga dama, su skip din abin da suka ga dama ba.
Sake in ji wani yayi magana wai ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisi. Abinda suka yi ma wancan malami, Malam Abdul Jabbar, shi za a yi masu.
Gaskiya ne.
Ku je da Ashafa, kar ku ɗauki kowane littafi ma sai Ashafa ta ishe ku, ba mu Ashafa. Ku je da littafin Ashafa ya ishe ku.
Gaskiya ne.
Zancen da aka kawo kan ma ka je da Ashama'ilul Muhammadiyya, saboda akwai maƙiyin Allah yana iya cewa ai mukula aka yi magana gurbi na wurin sa kwalli, ba a yi magana cewa an hehe shi idon da kwalli ba. To ka je kawai da littafin Ashafa. Idan ka je nan ne aka ce wulidan nabiyu sallallahu alaihi wasallam makhatunan maqdu'us surra, sai aka ce wa ainahu makhulataini, cewa an haifi manzon Allah wato maktunan yana da shayin shi, maqdu'u sirra an mashi yankan cibiyar shi, wa ainahu idanuwan shi kuma makhulataini suna da kwalli, duka idanuwan guda biyu. Ai kaga hadisi ne wannan ko? Abun nan magana ce ta Alƙadi da ya kawo ta ko? To tambayar da za a yi masu shine, yanzu ga littafin Ashafa, Alƙali Iyad gashi ya kawo wannan magana. To wannan magana da ka kawo magana tumaki, 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna, ga littafin gwada wurin. Haka kuka yi Malam Abdul Jabbar.
Haka aka yi.
Wannan abun iya nan za a tsaya, ba wata magana a bayan wannan. Duk maganar da ya in ya gama surutu a ce kaga wani littafin Ashafa, ga maganan nan ciki, ga zancen kaciyan nan, ga kuma zancen kwallin nan, gwada mana 'ya'yan arna ciki da kuma mi da 'ya'yan tumaki, su kawai za ku gwada cikin littafin gaya.
Gare ku.
Ga littafin Ashafa, da shi za ku je wurin tattaunawa. Abu ɗaya ne zai faru, zai kasa nuna 'ya'yan arnan nan da 'ya'yan tumaki, kuma haka suka yi Malam Abdul Jabbar.
Haka.
To da ya gaza nunawa, ni shawarar da nake ba gwamnatin Kano, daga nan a ɗauke shi a wuce da shi wurin Malam Abdul Jabbar, a sallame su su taho gida. Kowa ya tafi masallacin shi ya ci gaba da karantarwa. Kawai a fahimto cewa sharri ne kuka yi kuma wancan lokacin. To ka'ida ce ta sharri, sharrin da kuka yi shine ya dawo maku yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka daga yanzu sai a yi masu nasiha a ce ku bar sharri, amma ku tai gida, saboda shi sharri yana da matsala, da kayi shi dawowa yake.
Haka yake.
Iri ɗaya suke da alkhairi, shi ma alkhairi da kayi shi shi zai dawo.
Dawowa yake. Gaskiya ne.
Kawai ni shawarar da zan ba gwamnan Kano kenan. Idan aka je a daga littafin Ashafa wurin zancen kaciyan nan da zancen mi da zancen kwalli, sai a ce ga littafi gwada 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna. Da ya gaza nunawa, na tabbata bai iya gwada wurin, sai a ce to shikenan yanzu mu tai gidan kurkuku. A kira Malam Abdul Jabbar su jero, a ce kowa ya tai masallacin shi a ci gaba da karantarwa, ko ba sharri daga yanzu. In aka yi sharri dawowa yake. Wannan shine kawai shawarar da zan bada.
Aya ta tabbata.
Shawarar da zan baka nawa kenan. Wallahi wannan hadisin da kuka ƙaryata shine ya maku aiki.
Haka yake.
Kamata dinu tudanu, abinda kuka yi shi za a yi maku. Kun ce kuma hadisin ƙarya ne, ga ya maku aiki. Dama ya goyi bayan ayoyi ne, faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu.
Yara.
Saboda haka ni ne kawai shine shawarata. Da an je aka zanna kawai su sai gida, kowa ya kama harkar shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.